Welcome to Abu Tsoho TV.
Basira Jari, shirin da yake jarragamar mawaka, mai saurara taho ka ga mai amsar tambayar ka.
Basira Jari, shirin da yake jarragamar mawaka, mai saurara taho ka ga mai amsar tambayar ka.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Basira Jari. Shiri ne da zai riƙa kawo muku duk abubuwan da suka shafi harkar waƙoƙi da kiɗe-kiɗen zamani. Tun daga yadda mutum zai fara koyon waƙar da yadda zai ɗora ta bisa mizanin da ya dace, yadda za ka rera ta da kuma duk wani abu da ya shafi yanayin waƙa. Za mu riƙa kawo muku yadda ake buga ma waƙa kiɗa da kuma yadda ake raira ta. Sunana Abu Tsoho Katsina, ni ne zan gabatar muku da wannan shiri na wannan lokaci.
Basira Jari, shirin da yake fashi na baki, a fede waƙa a warware hikimar a ciki, a san mai kiwo da narda, a san mai maraki, gabaitun waƙa a bi ka a san menene.
To madalla, shirin namu na yau zai fara ne da mataki na farko akan waƙa. To, gashi yanzu a ce mutum ne ya zo yana so ya fara waƙa, ko kuma a'a mace ce tana so ta fara waƙa, bai san ko kuma bata san ta hanyar da ma za ta fara ɓullo ma waƙai ba. To, mataki na farko a iya saninmu da ake fara bi, za ka nemi magabatanka ka sanar da su cewa kana so za ka fara waƙa domin ka samu albarka kuma ka samu sakewa da abin da za ka yi. Saboda dama ana so duk abin da za ka fara ya zama na cewa ka nemi magabatanka, ka yi shawara da su domin su baka shawarwari ko kuma su sa maka albarka cikin abin. To, bayan ka je ka same su kun yi magana da su, ka ce kana so ka fara waƙa, to sai ka zo ka nemi masana waɗanda za su fara ɗora ka bisa turbar da za ka fara gane ina za a fara dosa akan waƙa. Zan fara bayani a yau cikin darasi na farko ta hanyar da ake bi a fara waƙa bayan an hau wannan mataki na yarjejeniya da magabata. To, ka zo za ka fara waƙa, kana so ka ƙirƙira, ya za ka yi? Za ka fara da fidda usulubi a cikin ranka, ga waƙoƙin da nake ra'ayi in yi. Ina so zan fara waƙoƙi, misali a ce na soyayya za ka fara. To, sa marai shi za ka fara cikin ranka cewa na sa a raina zan fara waƙoƙin soyayya. Sai ka ce to, waƙar soyayya me ake buƙata a cikinta? Abin da ake buƙata cikin waƙar soyayya, na farko za ka tuna na waɗanne kalamai ne na soyayya waɗanda kake jin daɗinsu cikin ranka. Misali, in aka furta maka kana jin daɗi, ko kuma in aka furta maki kina jin daɗi, ko kuma in ka furta ma masoyiyarka, ko kuma in kika furta ma masoyinki yana jin daɗi, to sai ki ɗauki kalma ɗaya zuwa biyu, uku, sai ki juya su, sai ki arrangin ɗinsu, ki tsara su. Misali, sai ki ɗauki misali ki ce masoyina, abin ƙaunata, abin alfaharina. Kamar waɗannan kalaman guda uku suna iya komawa waƙa.
Zan rayu da ke mai suna, ni ba zan warware ƙauna ba.
Rayu da kai mai suna, ba zan yi sake da masoyi ba.
Wai ina kike ne mai tafiya? Wai wayan ki nake ina cigiya. Ki zama gari matsayar mai tafiya. Ni ban so na kasance mai rakiya. Dan na gaza a masoya ko na tsaya. Yaman murmushin ki na ƙauna da ke daɗa haske idanuna.
To yayi, a waɗannan kalamai da kika ɗauka ko ka ɗauka za su iya zama waƙa. To amma yaya za a yi su zama waƙa? Yadda za a yi su zama waƙa shine, idan ya kasance waƙa ce kike so ko kuma kake so ka ƙirƙira ta alhini, ma'ana masoyiyarka ta barka ko masoyinki ya barki, ko waƙa ce ta nishaɗi kike so ki yi wa masoyinki, to ga yadda za ki yi. Idan nishaɗi ne, to ana buƙatar fara'a, za ki fara fara'a.
Cikin fuskarki, ki sa nishaɗi cikin zuciyarki, za ki ƙirƙiri wani abu na nishaɗi. To, akwai wani abu da ake amfani da shi a cikin yanayin da ake na wannan lokaci. Idan waƙa ta kasance kina so ki ƙirƙira ta zamana cewa ta yi ta gargajiya gargajiya, ma'ana kina so ki sa Hausa Hausa, ta zama karin ya zama na Hausa Hausawa Hausawa, to akwai yadda zaki. Idan kuma kina so ya zama na zamanin zamani, ya koma Indiya Indiya, shi ma akwai yanda zaki. To amma ba za mu yi bayanin hakan ba sai dai zuwa darasi na gaba. To, za mu ɗauka zaki ƙirƙiri karin waƙa na soyayya, na nishaɗi kuma na zamani. To, ga yanda zaki yi, zaki fara da fara'ai kamar yadda na faɗi, zaki fara'arki sai ki ce,
Masoyina, abin ƙaunata, abin farina.
To, idan kuma namiji ne sai ka ce,
Masoyiyata, abin ƙaunata, abin farina.
To, wannan shine. Idan za ka ƙirƙiri waƙar soyayya, tana buƙatar ana yi ana ɗan kwantar da kai nan gefe, ana kwantar da kai nan gefe, tana ɗan jujjuyawa, kana ɗan jujjuyawa, yana ɗan baka reaction. To, abin buƙata ma yana da kyau in kana da yadda za ka yi, to ka ɗan rinƙa nunnunawa, kana ba da acting ɗin hakan da hannuwanka, kana nunnuna cewa masoyina, kana nunawa da hannunka, abin ƙaunata, kana nunawa da hannunka ko kina nunawa da hannunki. Shi za ya ƙara baki ƙwarin gwiwa ko ya ƙara baka ƙwarin gwiwar da za ki yi waƙar ko za ka yi waƙar cikin jin daɗi da walwala.
Idan aka ce ƙauna hanta da jini ne, idan aka zo zance sanin matsaya ne, idan aka sirranta gudun makiya ne, ka lura ka gane, ni ba ni da wane, sirrin maguda ne, hali zane ne, dukan wanda bai da masoyi ba zai iya gane nufina ba.
Zan rayu da ke mai suna, ni ba zan warware ƙauna ba.
Laifin daɗi ƙarewa. To masu sauraro, daga nan zan tsaya cikin wannan shiri na yau. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin inda za mu ɗora. Ga maimaitawar kanun wannan shiri. A na farko, mutum yana so zai rera waƙa, zai sa a ran shi yana so zai rera waƙa, saboda komai yana buƙatar sa marai. Na biyu kuma, za ka sa rai wane waƙoƙi kake so ka yi. Ma'ana ka da usulubi cewa ina so in yi waƙoƙi na siyasa, ko kuma a'a ina so in yi waƙoƙi na soyayya, ko kuma waƙoƙin aure, ko na zambo, ko ma dai wa'annan irin waƙoƙi su ma in aka sa rai shine an fidda mata usulubi. Na biyu kenan. To, sai abu na uku, soyayya ce za a ƙirƙirar mawaƙa, saboda haka za a nemi kalamai na soyayya ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, ya danganta da yanayin yadda kake jin kana iya sarƙa su su zama waƙa. Wani ɗan launi ne kaɗan za ka yi ma waɗannan kalaman, ka jera su za su zama mawaƙa. To amma ana so a yi amfani da wani abu da ake ce ma intonation, ma'ana hawa da sauka na murya. To madalla, muna godiya gare ku masu biyanmu da sauraronmu. Mu haɗu a wani lokacin. Kada ku mance wannan shiri yana zo muku daga YouTube channel ɗinmu mai suna Abu Tsoho TV. Sannan kuma a duk lokacin da kuka shiga, ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa.
Mai hankali ya san Allah ke da lokaci, in ya nufe ka ya baka, to ka je ka ci. Tauraruwar ka girmanka babu tsokaci. Yau gani na taho da tambarin samari 'yan mata.